Yana daga mafi kyan musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Wannan fa duk rayuwa kenan, an dunkule duk rayuwa a cikin wannan magana. Mafi kyan musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Duk abin da kaga ana yi sai kaga abin bai shafe ka ba, to ka bar shi, kai an hutar da kai. Imma abu ne da ya shafi gidanku, imma abu ne da ya shafi addini, imma abu ne da ya shafi wasu al'umma daban. In dai ka tabbatar abun nan bai shafe ka ba, kuma ba iya gudunmawa za ka bayar dan abun ya samu nasara ba. Duk abin da in ka sa baki a ciki damuwa zai haifar, ko in ka sa baki a ciki sai kaskantar da kanka za ka yi, ko da zai zama abun cutar da wasu ne, in dai ba wai kore musu cutar wannan ba ne. Duk da ma annabi ya sama mutane sauƙi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ko fa lam yastati fa bi lisani, fa lam yastati fa bi qalbi, fa zalika adhafu al-iman. Wanda ya ga mummuna ba a cikin ku ya kauda abin da hannunsa, in ba zai iya bai da baki, in ba zai iya bai ya ki abin a zuciya, shine mafi raunin imani. To duk abin da ka sani, duk abin da ka sani, in ka san abin bai tunkare ka ba, to ba ka yi a ciki. Alhamdulillah, kamar mu yan dariƙar Shehu Tijjani, bayan Allah kana masoyin manzon Allah, sai a je a ganka masu hiran siyasa suna faɗa suna waye, sai ka je ka sa baki, waye ke ka? Ai ba layin ka ba ne. Ko in an zo an taɓa masallaci, an taɓa wazifa, ko an yi wani abu, sai ka yi magana, wannan shine abin da ya shafe ka. Ko ga masu hiran bal suna yi, ka je ka tafi sabuwa ce a ta hayaniya da kai, ana musu da kai, ba layin ka ba ne. Ko wani duk abin da ma ka sani, ko addini ne, ko addini, in ka san ba layin ka ba ne, to ka bar shi. Kar ka ce kaza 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 kawai. Mafi kyan musuluncin mutum, ya annabi, mai musulunci, musuluncinsa mai kyau shine wanda baya abin da bai shafe shi ba. Ko me baya abin da bai shafe shi ba. Takaitaccen hadisi ne, amma faɗinsa yana da yawa. Hadisin hasanun sahihu ne, hadisi ne hasani kuma. Aka Turmuzi ya rawaito, wani sama haka ya ce duka hadisin sahihi ne. Sadaka rasul.